Inda wata babbar kotu ta yanke wasu mutum biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun da ta ce ta same su ne da laifin kashe wata mata mai kimanin shekara 67 wadda suka zarga da laifin maita. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Da yake yanke hukuncin, alƙalin babbar kotun mai shari'a Usman Na Abba ya ce kotun ta sami mutanen biyar da laifin yi wa marigayiyar dukan tsiya, abin da ya sanadin mutuwarta a watan Nuwambar 2023 a ƙauyen Daɗin Kowa cikin ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano. Mai shari'a Na Abba ya ce kotun ta gamsu da hujjojin da masu ƙara suka gabatar. Barista Lamido Soron Ɗinki shine lauyan masu gabatar da ƙara, kuma ya shaida min abin da ya faru tun da farko har kotun ta yi wannan hukunci.
Wacce ake tuhuma ta shida a cikin mutum biyar ta yi mafarki da ita cewa ta ganta ta biyo ta da wuka. Saboda haka sai ta gaya wa mijinta, wanda shine wanda ake tuhuma na biyu a shari'a. Shi kuma da aka gaya masa, sai ya gaya wa wanda ake tuhuma na farko, wanda sai suka yo gangami, sai suka je sai suka samu ita Ɗahare a gona, sai suka ce mata to ta zo ta je ta tsallaka ita wacce ake tuhuma ta shida domin ta farfaɗo, saboda tana zargin da cewa ta kama ta ita mai ce. To da ta ƙi yadda, saboda haka sai suka yi mata duka har suka kashe ta, sannan suka ɗoro ta a babur, sai suka tafi da ita da zuma cewa za su sa ta tsallaka ta koda a ce ko su ma ta kiwo ta yi watakila. To suka zuwa sai suka yi realizing din cewa ashe mata mutu. To saboda haka sai suka rude. Ana cikin wannan abin sai yan sanda sai suka zo ka kama su da sauran wasu mutane a cikin gidan, suka tafi da su, sai suka gabatar da su a gaban kotu.
To sai dai kuma kotun ta wanke mutum na shida, kasancewar shaidu sun nuna cewa ba ta wurin lokacin da sauran mutanen biyar suka aukawa dattijuwar.
Bayan da muka share wajen wata 7 ana shari'a, mun gabatar da shaidu guda huɗu. Kotu ta gamsu da cewa wannan laifin an yi shi, sa'annan sai ta yanke musu hukunci na kisa ta hanyar rataya. Ita kuma ta wanke ita Ɗahare Abubakar, duk da ita ta jawo wannan abun. Kotu ta ce to tunda tana kwance ba ta komai ba, ita tana ganin bata same ta da wani laifi ba, shine ta discharging ɗinta. Wannan shine abin da ya faru.
Barista Ma'aruf Muhammad ya kasai shine lauyan waɗanda aka yankewa hukuncin kisan, ga abin da yake cewa game da hukuncin.
A matsayinmu na lauyan da muka kare wa'annan wanda aka yi tuhuma da shari'a, mun gabatar da gamsassun shaidu wanda mu muna tunanin su shidan nan da aka gabatar kotu ma za ta wanke su gaba ɗaya, saboda shaidar da aka kawo ba su tsaya ba kuma sun gaza tabbatar da laifin da aka aikata. Amma ala halin kotu ta yi hukunci a ta wanke ita macen da take cikin su. Amma duk da haka, a matsayinmu na lauyoyi muna nan kuma muna tuba da 'yan uwansu domin za mu ɗauki mataki da ya dace mu ɗaukaka ƙara a kotun gaban kuma mu ga me zai faru.
Yanzu dai waɗanda aka yanke hukuncin kisan suna da damar ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 90 bisa tsarin doka. Rahotanni na cewa a shekara ta 2021 hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki take haƙƙin bani Adama a sanadiyar zarginsa da maita. Amma duk da haka lamarin na ƙara zama ruwan dare, musamman a nahiyar Afirka cikin ƙasashe irin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.